Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Soyayyar Gaskiya, kashi na 38. Bismillahirrahmanirrahim. Wane ne mai gari? Mai gari Lukmanu ya kasance fasiki wanda babu abin da ya iya sai iskanci da 'ya'yan mutane da matansu. Tun yana yi a ɓoye har ya zamana baya kunyar uban kowa, mutum ko a gabansa ne zai iya taushe ɗiyarsa. Haka yasa ake zuwa wurin Aliya ana kawo mata faɗa, ana cin mutuncinta, tana kuka. Tun abin baya damunta har ya zo yana ci mata tuwo a ƙwarya. A sanadiyar baƙin cikin da mai garin Lukmanu yake kunsa mata, wannan dalilin ya sanya ta kamu da ciwon zuciya. Shi kuma maimakon ya canja halayyarsa ganin shine sanadin ciwon matan nasa, a'a, bai hakan ba, amma sai ya ƙara kaimi wurin kawo karuwai da 'yan daudu gidansa ana aikata masha'a. Idan Aliya ta yi masa magana, ya ci mata mutunci sannan ya kore ta ta tafi gidansu. Haka iyayenta za su mayar da ita suna bashi haƙuri. Da ƙyar da lallashi yake haƙura sannan ya ci gaba da zama da ita. Bayan mutuwan Aliya da wata guda, muguwar cutar HIV ta kama Saratu. Wani irin ƙuraje kuwa suka fito mata a gabanta masu shegen wari da ɗoyi. Mai gari Lukmanu da Sakina sun yi neman magani har sun gaji, amma ciwo ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ganin duk ta ɓata gidan da wari yasa suka kore ta, ta koma cikin bukka da zama. A can dai ta mutu a wulakance, namun daji suka cinye namanta saboda bukkan tana nesa can da gari. Mai gari da Sakina suka ci gaba da mu'amalan su kamar mata da miji. Ba sa gajiya ko gunduran junansu. Mutanen gari kowa ya san Sakina ba matarsa ba ce, karuwarsa ce. Ana nan kwatsam, ranar suna cikin iskancin su, suna cikin jin daɗi da nishaɗi. Bayan sun gama ne, mai gari Lukmanu zai cire abinsa daga cikin al'auranta, abin ya ƙi fita. Yayyayi ya kasa. Sakina ta ga ya ƙi tashi samanta, ga su zigidir haihuwar uwarsu. Ta ce, "Tashi mana, kai nake jira." Mai gari Lukmanu ya ɓata fuska kamar zai yi kuka ya ce, "Na kasa tashi, Sakina." "Me? Ka kasa tashi? Ban gane ka kasa tashi ba, tashi mana." "Eh mana, wallahi na kasa tashi." Sakina ta yi wurwuro da idanunta, ƙwallon ta kai ce fara fitowa yana gangarwa daga cikin idanunta. Ta ce, "Na ya shiga uku, na lalace, asiri na ya tonu." Bare baki ta yi tana ta kukan bakin ciki wiwi kamar ranta zai fita. Shi ma ya tsorace da rikicewa akan yadda suke mani da juna sun kasa rabuwa. Can mai gari ya ce, "Da Allah ki mana shiru, kada ki tona mana asiri." "Ba zan yi shirun ba, ai duk abin da ya faru da mu, kai ne silan faruwan hakan, saboda kai ne ka matsa min akan sai na yi iskanci da kai." "Na ji dai, ki yi haƙuri, kila an jima mu rabu." Sun jima sosai ba su rabu ba, ganin lallai abin nasu ba na ƙara ba ne yasa Sakina ta fara kuwar neman taimako da ƙarfi. Makwabtansu suka fara shigowa domin su duka zatonsu gobara ce, suna zuwa suka ga mutane zigidir. Zigidir haihuwar uwarsu sun kasa rabuwa. Salati suka saka suna tafe hannu. Kafin kiftawa da bismillah labarin abin da ya gudana duk ya game gari. Mutane suka taru makil babu masaka tsinke. Kowa ya zo ya gansu sai ya tofa yawo yana tsine musu albarka da Allah wadaran hali irin nasu. Mutane sun daɗe suna kallon ikon Allah, daga baya kowa ya tafiyar su babu mai niyyar taimakon su. Mai gari Lukmanu da Sakina sun sha kuka na tarin bakin ciki har na tsawon sati ɗaya. Kafin lokacin sun ɓata gadon da fitsari da kashi. Ɗakin gaba ɗaya duk sai ya game da ɗoyi da wani irin wari na bala'i. Sannan daga baya wani irin ƙaton maciji ya bayyana a cikin ɗakin. Suna kuwa suna komai babu halin guduwa. Ya zo ya laƙume su zama guda sannan ya girgiza ya ɓace ɓat kamar bai taɓa wanzuwa a wurin ba. An kai su Ado Ƙarfe shi da yaransa kotu, an yanke musu hukuncin ɗaurin rai da rai. An rataye su da igiyan da ake rataye mutane a wuya. Hajiya Murja kuwa sai da ta yi wata guda a police station sannan aka miƙa ta gidan yari tana ayyukan wahala har na tsawon wata 5. Duk ta bi ta yi baƙi ta rabe kuma ta yi nadama da dana sanin abin da ta aikata a rayuwarta. Bayan wata 5, Zara matan ya Salim ta haifi ɗanta namiji aka sanya masa suna Muktar. Sunan ganin daɗi ne suka sanya masa, amma sai suka masa laƙabi da Khalifa. An yi taron suna cikin wadatan zuciya da kwanciyar hankali. Rahina ta buga stickers da calendars sun yi rabon robobi da handbags masu kyau. Ya Majid ya ba da nashi gudumawan sosai. Bayan Zara ta haihu da sati 2, Rashida ita ma ta haifi ɗanta namiji aka sanya masa sunan babansa wato Umar Faruk. Su daɗi sun yi mata kara sun mata gata sosai wanda a sanadiyan haka sai da Rashida ta zubar da ƙwallon zallan nadama da takaici a rayuwanta. Tabbas ta san a rayuwarsu ta cutar da Momi Khadija ita da iyalanta tare da mahaifiyarta. Ita da mahaifiyarta sun nuna musu ƙiyayya fiye da misali a rayuwa. Ta ƙara tabbatarwa idan ba irin Momi ba, babu mai iya kulawa da ita haka tsakani da Allah. Idan ta tuna da mahaifiyarta sai ta yi kukan bakin ciki. An sako Hajiya Murja daga gidan yari ta koma gidansu. Bayan ta yi sati ɗaya ne Hajiya Murja ta zo gidan Dadi Ibrahim ta nemi gafaransu akan abin da ta yi musu. Su dukkansu sun yafe mata. Rashida ta ɗauko mata Umar ta kawo masa.
Ta ɗauke shi tana hawaye da kunci da nadama a rayuwarta. Za ta wuce, Momi da Daɗi suka bata kuɗi masu yawa saboda ta rinka sana'a tana samun abin da za ta ciyar da kanta. Haka suka yi mata rakiya har zuwa bakin gate, sannan suka shigo cikin gidan. Hajiya Murja ta kalli gidan, wanda a da ita ce matar gidan, amma a yanzu saboda kuɗi da son zuciya ya sa ta bar gidan Daɗi, sai dai gani daga nesa. Hakan ta ja kafafunta tana tafiya tana zubar da kwalla da bakin ciki da kuma tausayin kanta. A ɓangaren Farida da Mahmud kuwa, zamantakewan aurensu suke cikin farin ciki da walwala sosai. Farida tana yi masa biyayya da ladabi gwargwadon iyawanta. Don rashin son da kiyaye take wa Mahmud ya juye ya koma tsantsan soyayyar gaskiya. Duk abin da take son ci, shi Mahmud yake siyo mata, baya son ganin bacin ranta ko kaɗan a rayuwa. Kun san an ce so hana ganin laifi. Farida duk ta canza, ta ƙara fari, ta yi kyawu sosai, babu abin da ta nema ta rasa a gidan mijinta. Ji yake da ita kamar kwai, tararrayanta yake yi matuƙa saboda tsananin santa da ƙaunarta da yake yi. Zamantakewar rayuwar aurensu a koyi ce a ban sha'awa. Haka suke gudanar da tsaftatacciyar rayuwar aurensu cikin lumana da kwanciyar hankali. Wannan kenan. Bayan shekara 2, Rahinat ta sake haihuwan ɗiya mace, aka sanya mata suna Khadijatul Kubra. Tun da shekaru 2 da suka wuce suna kiranta da Kubra. Farida ta haifi ɗanta namiji sunansa Hafiz. Zamantakewan ya Majid da Rahinat a bar sha'awa saboda suna tsananin ƙaunar junansu. Sannan suna ba junansu kulawa ta musamman. Soyayya suke na bugawa a jarida. Kowannensu yana ƙoƙari wurin taka tsantsan domin kada ya samu saɓani da ɗan uwansa. Ita ma Rashida ta samu mijinta na gari mai suna Ja'far, matansa ɗaya da yaransa uku, maza biyu mace guda. Ta bar Nabila a wurin Momi Khadija, ta je da Umar da yake matarsa mai hankali ne da dattako da mutunci, ba ta da fitina ko tashin hankali a rayuwarta. Duk abin da za su yi a tare suke yi, sun haɗe kansu suna zaune lafiya, zamantakewar rayuwar aurensu ya zama abin burgewa da ban sha'awa. Kowaccensu tana ƙoƙari wurin danna kishinta, sun riƙe junansu cikin tsantsan kulawa da soyayyar gaskiya. Da rana, ya Majid da Rahina tare da yaransu suka shirya za su tafi supermarket domin su yi sayayyan abubuwan amfani. Ya Majid yana riƙe da hannun Affan yayin da Rahina ta aza Kubra a saman kafaɗanta. Kaya iri ɗaya suka sanya, daga ganin su ka san basu da matsalar komai. Kallo ɗaya za ka yi musu sai sun baka sha'awa matuƙa. A bakin los suka nufa suka shiga cikin motar su. Ya Majid ya danna hon, mai gadi ya wangale masa gidan gidan, suka fita da saurinsa. Ya Majid ya danna hancin motarsa saman kwalta suka nufi mai canji supermarket. Suna isa, ya Majid ya faka motarsa a gefen titi sannan ya fito daga cikin motar. Direct gefen Rahina ta ce inda take zaune ya buɗe mata ƙofar, ita ma ta fito ɗauke da Kubra a hannunta. Yayin da ya Majid kuwa yake riƙe da Affan a hannunsa. Cikin supermarket ɗin suka fara nufa, suna shiga mutane da ke aiki ƙarƙashinsa suka iso cikin sauri suna kawo gaisuwa. Bayan sun gama gaisawa, ya Majid ya nufi wurin ɗaukan duk wani abin da suke buƙata. Rahina tana take masa baya. Sun jima sosai suna siyayyar. Sun yi siyayyar duk wani abin da suke buƙata. Daga baya suka nufi wurin da ake list ɗin duk abin da aka kashe. Ana gama lissafawa, ya Majid ya ciro kuɗi ya bayar, suka fito daga cikin supermarket ɗin. Suna kawowa wurin motansu za su shiga kenan sai almajiri ya matso wurinsu yana bara. Affan yana ganin sa ya ce, "Daɗi, Ummi, ga almajiri yana bara." Rahina ta ce ba tare da ta juyo ba, "Yi mana shiru, ina ruwanka da shi?" Abdulmajid ya girgiza kansa ya ce, "Haba Hati, ki daina cewa haka, babu kyau. Na daina ɗiya, ka yi haƙuri. Ba kya laifi mai Hinat." Kallon soyayya suke yi wa juna tare da suka wa junansu murmushi cikin tsantsan soyayyar gaskiya da ƙauna. Sannan suka mayar da kallon su wurin almajirin. Ya Majid ya zaro bandar ɗin kuɗi na 500 ya bashi. Sharaf idanun Rahina ta faɗa cikin idon almajirin, tana kallon sa, shi ma kallon ta yake yi yana zubar da hawayen baƙin ciki da nadamar rayuwa. Can ya buɗi baki da ƙyar ya ce, "Rahinat, baki gane ni ba ne?
Ni ne Bello, wanda kika yi soyayya da shi a shekarun baya ya kuma yaudare ki.
Rahinat ta harare sa kamar idanunta za su faɗo ƙasa ta ce, "Na gane kamara, kai ne macuci azzalumi wanda ya sanadiyan shiga ta cikin kunci da matsalolin rayuwa. Ashe haka Allah ya mayar da kai, dama ƙarshen azzalumi baya taɓa kyawu Bello." Hawaye masu raɗaɗi sai zuba suke daga idanunsa shar shar shar. Ya dubi Rahina ta ce, "Ki taimaka ki yafe min. Duk zalunci da na miki a rayuwa Rahinat, alal haƙiƙa na yi matuƙar nadama abin da na yi miki. Kuma tabbas alhakinki ne yake ta bibiyata. Kuma alhakinki ne ya sanya na zama mai kafa ɗaya, mai hannu ɗaya. Tabbas duk abin da mutum ya shuka a rayuwarsa sai ya girbi abinsa. Babu yafiya a tsakaninmu har abada Bello, saboda haka ka ja keken guragunka ka ƙara gaba malam." Muhammad Bello ya kalli Majid ya ce, "Dan girman Allah yallaɓai ka ce ta yafe mini, na yi matuƙar nadama wallahi yanzu." Lokacin ne ya Majid ya buɗi baki ya ce mata, "Ki yi haƙuri Rahinat, ki yafe masa, duk abin da ya faru ya riga ya faru ya kuma wuce, ki daina tunawa kin ji." Ƙwallon takaici ne ya zubo a fuskar Rahinat. Juyowa baya ta yi ta ce, "Babu komai Bello, ka ci albarkacin mijina, saboda haka na yafe maka." Bello ya share hawayensa ya ce mata, "Na gode, na gode sosai da kika yafe min. Allah Ubangiji ya raya muku zuri'anku.
Yana ƙarasa maganarsa ya ja keken guragunsa ya ƙara gaba. Su Rahina suka shige cikin motarsu sai zubar da hawayen kunci da ke da nadamar rayuwa. A haka suka ɗauki hanyar zuwa gidansu. Suna shiga cikin gida, Rahina ta fito daga cikin motar, ɗauke da Kubura ta nufi cikin ɗakinta tana kuka. Ya Majid da Affan suna shiga suka aje kayayyakin a cikin gida. Suna kammala shigar da komai, Ya Majid ya nufi hanyar ɗakin Rahinat. Yana shiga ya iske ta zaune saman gado tana kuka, ga Kubura zaune tana wasa. Ƙarasowa ya wurin ta ya rungume ta a kirjinsa, sai ajiyan zuciya take yi. Ya ce da ita, "Ya isa Hati, ki daina kuka, duk abin da ya faru ya riga ya faru ya wuce har abada." Rahina ta ɗago da idanunta ta kalle sa ta ce, "Dole in yi kuka idan na tana abubuwan da na aikata a rayuwata. Hakika mijina, ka nuna min ƙauna da tsantsan soyayyar gaskiya, duk da irin butulcin da na yi maka a rayuwa." Abdulmajid ya yi murmushi ya ce mata, "Ki daina damuwa Hati, komai ya faru da mu kaddara ce, bawa bai isa ya guje wa kaddararsa ba. Saboda haka muddin ina raye a duniya, kin gama kukan bakin ciki sai na farin ciki." Rahina ta ce, "Tabbas a rayuwata na yi dacen miji na gari, abin alfahari ga kowace ɗiya mace. Ni ma ina alfaharin kasancewa da ke matata, Hatita. Ina son ki Rahina, ina son ki da zuciyata gaba ɗayanta, ina son ki da gangan jikina. Rahina ke ce rayuwata, kin gama min komai a rayuwata da kika so ni. Ni ma ina son ka yayana, kai ne farin ciki na, kai ne komai nawa, na gode maka, na gode." Ci gaba suka yi da musanyen kalaman soyayya tare da bayyana wa junansu sirrin da ke cikin zuciyarsu. Alhamdulillah, ana marubuciyan ta dakata da rubutunta. Daga nan sai take cewa, a nan na kawo ƙarshen wannan littafin nawa mai suna Soyayyar Gaskiya. Ina roƙon Allah Ubangiji ya fi min kurakuran da na yi a cikin wannan Nobel ɗin. Abin da na faɗa daidai, Allah Ubangiji ya mini sakamakon alkhairi. Masoyana masu bibiyar littafi na kuma, Allah Ubangiji ya saka muku da mafificin alkhairi. Ina fatan za ku ɗauki darussan da ke cikin wannan Nobel ɗin, ku watsar da abin da bayi da kyau a ciki. Sannan dan Allah ‘yan uwa musulmai, mu kasance masu juriya da haƙuri a duk halin da muka tsinci kanmu a ciki. Ina yi wa dukkanin ‘yan uwana fatan alkhairi a rayuwarsu. Duka-duka, a nan na ajiye alƙalamin rubutuna, sai mun sake haɗuwa a cikin sabon Nobel ɗina. Cewar Hazika kenan kuma fitacciyar marubuciya Mugirat Musa. To alhamdulillahi, ni ma anan zan dakata masu sauraron mu. Na gode da kasancewarku da mu tun daga farkon fara wannan labari har muka zo ƙarshen sa. Na gode da lokacinku, na gode da kulawanku, addu'o'inku da kuma fatan alkhairi da kuke min. Na gode da likes da comments da kuke mana da kuma share da kuke mana a groups groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Idan babu ku, babu tashin Ash Multimedia, ina godiya matuƙa. Jinjina da godiya zuwa ga wannan marubuciya na wannan littafi mai suna Mugirat Musa da jajircewa da ta yi ta rubuta mana wannan littafi, sannan kuma ta ɗauko ta bamu shi gaba ɗayansa ta ce mu karanta muku. Muna miki fatan alkhairi a rayuwanki, Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya biya miki bukatunki na alkhairi, Allah kuma ya yafi kurakuran da aka yi a cikin wannan littafi. Muna kuma miki fatan Allah ya sa ki fi haka, ya ƙara basira, ya ƙara ɗaukaka ki. Kamar da yadda aka saba kullum, kada ku manta, a ƙasan wannan bidiyo ne za ku rubuta comments ɗinku na ra'ayoyinku game da wannan littafi da muka ƙarasa karantawa. Sannan kada ku manta wajen rubuta sunayenku, garuruwan da kuke ko ƙasashen da kuke. Ga wa'inda kuma sunayenku ya kasance a rubuce ne da Arabi, za ku iya kuma rubuta sunayenku da Hausa yadda za a faɗe shi masu sauraro su san cewa wane ne ya rubuta wannan saƙon. Ga wa'inda rubutu da Hausa yake ba su wahala ko kuma zai ba su wahala wajen rubuta ra'ayinsu, babu damuwa, za ku iya rubutawa da Turanci sai a karanta sai in fassara wa masu sauraronmu abin da kuka rubuta ga wa'inda ba su san me kuka rubuta ba kenan. Sannan masu yin kwamentin da harshen Larabci sai ku yi ƙoƙari ku yi shi da Hausa ko kuma da Turanci, saboda gaskiya babu Larabcin nan sai a hankali. Sabbin zuwa a wannan tasha kuwa muna muku maraba da zuwa, da fatan kuma za ku rubuta comments ɗinku a haɗa da naku a karanta. Marasa lafiyan cikin mu Allah ya baku lafiya, wa'inda suke da aure Allah ya ƙara zurar da mu a gidan mazajen mu lafiya. Ƴan mata da baku yi aure ba Allah ya baku mazaje na gari, samari kuma Allah ya baku mataye na gari. Sannan ina tunanin bayan kammala wannan labarin da na yi, ina tunanin zan ɗauki hutu na kwanaki kafin in kawo wani sabon labari. In kuka kula baya wuce kamar kwana 2 haka nake kawo sabon labari, amma wannan karon ina ga zan tsallake yafi kwana 2 saboda in samu in nutsu in karanta labari a hankali tukunna in san wanne ne yafi dacewa a ce an karanta, wanne ne kuma bai dace a ce an karanta shi ba. Haka nan dai kamar yadda na saba, in labari zai zo sabo zan yi ƙoƙari in sanar da ku kamar yadda dai aka saba a baya insha Allahu. A nan nake cewa ku huta lafiya, sai mun haɗu a sabon labarin namu insha Allahu. Taku har kullum Aisha HK, Maman Mufida. Na gode, shukran, Usamiyati Balinjam. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.